Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa fitaccen malamin addinin Musulunci nan wato Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi rasuwa. Kamar yadda muka samu wannan rahoto daga babban shafin watsa labarai na NNPP Kwankwasiyya, wanda suka wallafa a shafinsu na sada zumunta. Ba iya shafin NNPP Kwankwasiyya ba, a kafar watsa labarai ta trust.ng.hausa su ma sun wallafa makamancin wannan labari, inda suka bayyana shehin malamin da cewa Allah ya yi masa rasuwa kamar yadda kuke gani. Ba wannan ne karo na farko ba da ake yaɗa rasuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, sai daga baya a zo a ga ba gaskiya ba ne. To amma dai ko a cikin wannan satin an yaɗa cewar Ubangiji Allah ya jarrabi shehin malamin da wata cuta wadda har aka buƙaci da a yi masa addu'a. To amma dai daga baya iyalai da almajiran shehin malamin sun fito sun ƙaryata wannan labari na rashin lafiyar shehin malamin, wanda suka nuna wani hoto da aka ɗauka aka ce bai fi minti 3 da ɗaukar wannan hoto ba. To sai dai jim kaɗan, kwanaki 3 kenan da yaɗa wannan rahoton na rashin lafiyar shehin malamin, sai gashi yanzu mun ƙara samun labarai a shafukan sada zumunta wanda ke nuni da cewar Ubangiji Allah ya anshi rayuwar shehin malamin kamar yadda kuke gani. To mu dai babu abin da za mu ce face idan da gaske ne, Ubangiji Allah ya ji ƙansa ya gafarta masa, Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma. Idan kuma ba gaskiya ba ne a cikin wannan labarin, Ubangiji Allah ya ja tsawon kwanakinsa. Su kuma waɗanda ke yaɗa rasuwar tasa, Ubangiji Allah ya shirye su idan masu shiryuwa ne, idan kuma ba waɗanda za su shiryu ba ne, Ubangiji ka hukunta su.